San cewa kai ɗalibin makaranta ne, in ma kana secondary school, in ma ka gama, in ma kana jami'a, in ma ka gama, in ma kana service, in ma ka gama, ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, zai taimake ka kuma za ka gode min da wannan shawaran da zan baka shi a cikin wannan bidiyon. Shawara ta farko ita ce, kada ka yadda ka ce wai sai ka gama makaranta complete kafin ka fara neman hanyar da za ka samu kuɗi. Ka tabbatar ka yi amfani da wannan ilimin da Allah ya baka, ka samar da shi ta hanyar da za ta kawo maka kuɗi kafin ma ka fara neman aikin gwamnati. Ka zauna ka yi tunani mai kyau, waɗanda suke da aikin gwamnati, ka duba su irin halin da suke ciki yanzu. Matukar in dai ba wai level ɗinka ya tafi sosai kuma ba ka yin wani kasuwanci, tabbas kana buƙatar wani hanya wanda za ta taimaka ma domin ɗaukar ɗawainiyan kanka da kake da su. Musamman ma idan da a ce kai kana da iyali, kana buƙatar wasu hanyoyi wanda ya kamata a ce kana samun kuɗi da su. So kai ma ka kwatanta kanka da su, domin me? Ko da a ce kana da aiki, yana da matuƙar muhimmanci a ce kana da sana'a. Idan ka zo daga aikinka, ka koma wajen sana'ar ɗinka. So don haka tun yanzu ka fara neman sana'a wanda za ta iya kawo maka kuɗi kafin ma ka fara neman aiki. Sannan abu na uku shine, kada ka yadda a ce wai karatu ya hana ka neman kuɗi. Domin kuwa kana da burin ka yi karatu, amma idan ka kai wani gaba, idan ba ka da sana'a, kai ma ka san da cewa musamman ma iyayenka idan har suna da ƙaramin hali, kana ganin ba za ka iya wato masa gaba ba saboda ana buƙatar kuɗi kuma ba za ka iya affording ɗinsa ba, iyayenka su ma ba za su iya affording ɗinka ba. Bata lokacinka da ka yi, duk wani jajircewan da ka yi zai tsaya ne a nan, sannan me sai ka je ka fara neman fafutuka. So don haka tun yanzu abin da za ka yi shine, in dai har kana amfani da wayar hannunka a wannan zamanin da muke ciki, shawaran da zan baka shine ka koyi high income digital skill wanda baya hana ka yin karatunka, wanda ba sai ka bar inda kake so ba, ko kuma kana makaranta kana gida, duk abu da wanda kake yi ba zai hana ka yi ba. Ka koya high income digital skill, musamman affiliate marketing ko kuma Facebook and Instagram sponsor advertising ko video editing ko graphic design. Waɗannan skill ɗin za su iya taimaka ma wurin samun kuɗi akalla 100,000 zuwa 250,000 a kowane wata a online da wayar hannunka. Kaga wannan zai sa maka wato ka samu ƙwarin gwiwa da koma me kake so ka zama ka kai, kuma ka ɗauka ɗawainiyan kanka. So wannan shine shawaran da nake so in isar da duk wani ɗalibi, kuma musamman wanda suke karatu a yanzu. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka tabbatar ka yi sharing ma wasu su ma su amfana. Idan kuma kana son ka fahimci menene high income digital skill, musamman affiliate marketing, ka duba bio ɗina, akwai link, ka danna shi sau biyu zai kawo ka WhatsApp ɗina domin a yi maka cikakken bayani yanda za ka fara domin ka ɗauka ɗawainiyar kanka.